Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mun labaranmu na yau da kullum. A yau muna ɗauke da wani labari mai ban tsoro daga jihar Katsina, inda wasu 'yan bindiga suka kawo hari yayin da ake gudanar da sallar Juma'a. Wannan labari ya jawo hankalin al'umma sosai, musamman a yankin da rikicin 'yan bindiga ke ƙara kamari. Ga cikakken bayani kan yadda wannan hari ya faru. Wannan mummunan hari ya faru ne a ranar Juma'a a wani masallaci da ke cikin jihar Katsina. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar sun farmaki masallacin ne da misalin ƙarfe 2 na rana, lokacin da al'ummar musulmi ke tsaka gudanar da sallar Juma'a. Wannan ya haifar da rudani da firgici tsakanin jama'ar da ke cikin masallacin, inda da dama suka yi ƙoƙarin tserewa don ceto rayukansu. Shaidun gani da ido sun ce 'yan bindigar suna ɗauke da manyan makamai, sun shigo cikin masallacin ba tare da wata fargaba ba, suna harbe-harbe, inda hakan ya hana a kammala sallar Juma'a. Har yanzu ba a tabbatar da adadin mutanen da suka jikata ba ko suka rasa rayukansu ba, amma rahotanni na cewa an samu raunuka da dama. Har zuwa yanzu dai hukumomin tsaro sun tabbatar da cewa suna kan binciken lamarin, kuma suna ƙoƙarin kamo 'yan bindigar da suka aikata wannan aika-aika. An tura jami'an tsaro zuwa yankin domin tabbatar da tsaro da kuma binciken yadda lamarin ya faru. Gwamnatin jihar Katsina ta yi tir da wannan hari, tana mai bayyana shi a matsayin abin takaici da kuma rashin imani. Mai magana da yawun gwamna ya ce gwamnati ba za ta iya ƙasa a gwiwa ba wajen ganin an cafke waɗanda ke da hannu a wannan hari. Bugu da ƙari, gwamnati ta bayyana cewa za ta ƙarfafa matakan tsaro a masallacin da sauran wuraren ibada a faɗin jihar don hana maimaita irin wannan hari. Hukumar 'yan sanda ta jihar Katsina da sauran hukumomin tsaro suna ci gaba da gudanar da bincike tare da tura jami'an tsaro a wuraren da ake fama da matsalar tsaro, musamman a lokacin ibada, don kare rayuka da dukiyoyin jama'a. Gefe guda kuma, al'ummar jihar Katsina sun bayyana damuwarsu kan yadda har-haren 'yan bindiga ke ci gaba da ta'azzara a yankin, har ma dai kai har-haren a wuraren ibada. Wasu daga cikin jama'a sun nemi ƙarin tsaro a matakan gaggawa daga gwamnati da hukumomin tsaro domin magance wannan matsala da ta zama ruwan dare a yankin arewacin Najeriya. Harin da 'yan bindiga suka kai yayin sallar Juma'a Katsina ya sake jaddada matsalolin tsaro da ke addabar yankin. Jama'a na ci gaba da neman ɗauki daga gwamnatin tarayya da jihohi domin ganin an kawo ƙarshen wannan matsala ta ta'addanci. Za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari don kawo muku ƙarin bayani kan matakan da za a ɗauka don ganin an dawo da zaman lafiya a yankin. Ku kasance tare da mu a shafin mun labaranmu na yau da kullum. Sannan kuma kada ku manta ku danna subscribe da karɓa domin samun ci gaban labarin ko sabbin labarai da zarar mun ɗora. Mun gode.